الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
آمين.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Jama'a, alhamdulillah.
Halaran manya-manyan iyayenmu na wannan unguwa wayanda ke tare da mu a wannan farfajiya da waɗanda ma ke gida. Alaran manya-manyan malumanmu na majima har ya zuwa kanananmu waɗanda yake mu almajiransu ne. Alaran iyaye mata da abokanan arziki da ‘yan uwaye almajirai wayanda muke yawatawa ko ina a wurin wa'azi tare da su, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Muna godiya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna muna wannan rana mai albarka. Ko kafin in faɗi wani abu, in an zo wurin zaman wa'azi, masu wa'azi da mu da ke sauraron wa'azi ana nan kashi-kashi. Wani na nan daga cikin masu jin wa'azi nan ya zamo mai makaranta. Zai doki duk wani abin da zai gyara rayuwar shi da shi a kai. Wani na nan kuma ya zo ne saboda ya ji abin da zai kwantar mai da hankali ko da zuciya saboda wani abu da ya bata mai rai. Wani na nan a'a zai wuce ne kawai bai san ma ana wa'azin ba. Sai ya ga taro aka ce me ake, aka ce wa'azi, to bari in zamna, sai ya zamna. To kaga wannan kashi uku kenan. Wani kaso ake buƙata a wurin wa'azi? Ka mai da wurin wa'azi makaranta ne gare ka. Mu da aka sa abin magana hannunmu, mu ma muna karatun ne. Malumman mu ke karantar da mu, mu zo mu ma mu faɗi abin da za mu faɗi. Ya zama maka makaranta ne. Duk abin da za a faɗi, kai ma kana ɗaukar karatu kenan. Don ba kowa Allah zai ba dama ya je makaranta ya zauna gaban malam ba. Abinda malumman nan ke faɗi, iyakan ilimin kenan. To akan wannan ina kawo hanzari zuwa ga jama'a duk baki ɗaya. Wataƙila sauraron da kake yi, kana son ka ji abin da za a gaya maka hankalinka ya kwanta, sai baka ji ba. Ka koma wanga ɓangare, abin da za a faɗi ka yi amfani da shi cikin addini ko ba ka amfani da shi. Akan haka, mu zamo in mun zo a wurin wa'azi, abin da malumma za su gaya muna zai zamo muna tsaraba ne mu je da shi gida. In an tambaye mu mai kaji, a na ji an ce kaza, zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza, amma ba a faɗi a yi dariya kawai a tashi a watsi ba. Amma in abu ya dauro, Qur'ani Allah yana raddi. Da kawurai suka ce yadullahi maglula, sai Allah ya ce bal yadahu mabsutatan yunfiqu kaifa yasha. Hannun Allah yana cabe, yadullahi. Abin nufi da hannu a nan ga a'a, rahaman Allah, arzikin Allah, baiwan Allah.
Ya kame shi ga barin bayi a harshen Yahudawa. Sai Allah ya ce bal ya dawo mabsutatan. Kaga nan Allah ya yi raddi. To in abu ya dauro da ya kamata a yi magana a kai wanda ya dace na irin haka, za a yi magana a kai. Amma in ba abin da ya dauro, za mu tafi da karatunmu ne ya zamo muna makaranta, saboda man istagala bima la ya'nihi ya futuhu ma ya'nihi. Wanda ya shagala da abin da bai gano shi ba, abin da ya gano shi ya tsere mai. Akan haka muka zaɓi wannan maudu'i mai suna alwafa'u bil ahad, cikawa da alkawari. A gurguje, alwafa'u bil ahad, kalmar alwafa karan kansa yana zaman kansa da ma'anan cika alkawari, ba sai ka kara al'ahad ba. Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana yabo Annabi Ibrahim alayhi salam, yana cewa wa Ibrahim allazi waffa. In ma ka ce a'a, ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ambata wa mutanenka labarin Annabi Ibrahim wannan da yake cika alkawari. A yayin da ya yi ruya cewa yana yanka ɗansa da garin Allah ya waye, sai ya ce ya kamata cika wannan alkawari. Da ya je wuri cika alkawari, ya Allah ya yi? Sai Allah ya kwanci don Allah ya kara mai daraja. Nukuta na farko, in kana cika alkawari, Allah Tabaraka wa ta'ala zai daga darajarka sama. Kalmar al'ahad, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi zance da dama a cikin Alƙur'ani da muhimmancin cika alkawari. Malumma na cewa abu ɗaya amma yana da suna kamar biyu ko uku ko huɗu, to abin nan yana da daraja. Alkawari a Alƙur'ani, Allah ya ambaci alkawari da suna al'ahad. Allah ya ambaci alkawari a cikin Alƙur'ani da suna alwa'ad. Allah ya ambaci alkawari da suna a cikin Alƙur'ani al-misal. Allah ya ambaci alkawari da suna a cikin Alƙur'ani yana cewa al'aqd. Wa'anda duka sunan naki ne na alkawari. Iya ga haka ba. Kowanne ɗaya daga ciki ka samu Allah ya kawo aya yana magana a kai saboda a nuna wa ni da kai muhimmancin cika alkawari. Wanda mu a yanzu mun doke shi ba wani abu ba ne, abu ne mai sauƙi. Kaji mutum na cewa wallahi na san ni ban cika alkawari. A'a, wannan kana zagin kanka ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce muna cikin Alqur'ani wa awfu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Yace ku cika alkawari in kun ɗau alkawarin nan. Innal ahda, domin alkawari kana ya kasance mas'ulan, abin tambaya ne akai. Ka yi alkawari da mutum za ka zo wurin shi lokaci kaza, dole ne ka cika wannan alkawarin nan. Saboda in baka cika ba, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tambaye ka game da wannan alkawari. Har wa yau Allah Tabaraka wa ta'ala yana zance da mu akan aikin nan na alkawari wa bi ahdillahi awfu. Allah ya ce awfu bi ahdillahi, ku cika alkawarin nan na Allah. Abin tambaya, a yayin da kai alkawari da mutum, da Allah kai alkawari? A'a, amma sai Allah ya ce ka cika alkawarin Allah. Me ake nufi a nan? In kai alkawari da dan adam, alkawarin zai fita tsakanin kai da shi da koma tsakanin ku da Allah. Duk wanda ya saba wannan alkawarin nan, Allah Tabaraka wa ta'ala ba ya ƙyale shi akan haka ba. ولكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cika alkawari, kafin a bashi annabta, wani bawan Allah ya ce mai zauna wannan bijiri ka jira ni ina zuwa. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya saura jiransa.
Ya tafi kwana na ɗaya bai zo ba, kwana na biyu bai zo ba, cikon kwana na uku sannan wannan bawan Allah ya zo. Yana tunkarowa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ka wahalar da mu, ka bar ni zanne wanda biki kwanaki masu yawa. Sai ce wallahi da nace na manta. Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Annabi Ismail alaihi salam dan Annabi Ibrahim, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bari shi ma ya cika alkawari kimanin shekara 3 a wuri ɗaya. Wani bawan Allah ya ce mai kirani ina zuwa. Shekara ɗaya Annabi Ismail na wannan bikin. Bawan Allah nan ya dawo sai ya ce ina zuwa kuma, da ya tafi sai shekara ɗaya kuma ya ce kirani har wa yau ina zuwa. Da ya ce sannan ya komo shekara na uku. Sai Allah ya ce innahu kana sadiqal wa'd. Allah na yabon Annabi Isma'il saboda yawan cika alkawari. Nawa kai alkawari ka cika? Ka faɗi da baki amma tabbatarwa ya zama fama. Saboda rashin cika alkawarin wani musulmi ya sa wani arni ya koma cikin kafirci. Alkawari ya yi mata cewa tuba zan aure, bayan ta tuba yau gobe, yau gobe, yau gobe, yau gobe, ya yi abin da ya ga dama da ita, ƙarshe ta fahimci wani cutar ta yake yi. Wannan ina alkawarin ka ana addinin musulunci bai karantar da mu wannan ba. Akan kalma na alwa'adu, Allah Tabaraka wa ta'ala yana zuwa da kalmar wa'adu na alkawari ta huska biyu. In ma ya zamo ta huskar rahama ko ya zamo ta huskar azaba. Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce muna wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati lahum maghfiratun wa ajrun azim. Allah ya yi alkawari ga mu'minai maza ga mu'minai mata. Wani irin alkawari ya musu? Ya ce lahum ajrun, lahum maghfiratun wa ajrun azim. Na gare su gafara, Allah zai musu gafara, wa ajrun azim, da kuma lada wanda yake mai girman gaske. Kalmar alwa'd da ke zuwa da ma'anar azaba, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce muna wa'ada Allahu al-munafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannama. Allah Tabaraka wa ta'ala yana alkawari ga munafukai maza da munafukai mata cewa da kawurai cewa wutan jahannama ya tabbata a gare su. Shi sa kalmar alwa'adu na alkawari yana zuwa da ma'anar rahama, yana zuwa da ma'anar kuma azaba. Kalmar al'akudu wanda ke da ma'ana na alkawari, Allah Tabaraka wa ta'ala na ce muna ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud. Ya ku wanda kuka yi imani da Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam da ranar tashin alkiyama, sai Allah ya ce awfu bil uqud, ku cika alkawari. In ka lura wayan ga ayoyin da duka da Allah ke magana kan alkawari yana horo ku cika alkawari ne. Saboda haka Allah ya ce inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Shi Allah bai saba alkawari in yayi alkawari. Har wa yau a kalmar nan na alkawari da ke da ma'anar misal, Allah Tabaraka wa ta'ala yana zance da mu a cikin Alkur'ani a hakkin nan na ‘yan uwan Annabi Yusuf, inda Allah Tabaraka wa ta'ala ke ce muna wa kad akaza alaikum mithaqakum. Hakikan ubanku Annabi Ishaq ya riki alkawalin cewa za ku je ku dawo da Annabi Yusuf. Wayanda ayoyi duka Allah Tabaraka wa ta'ala yana gwada muna muhimmancin alkawari ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wata hadisi yana cewa Idmanu li sittan min anfusikum admanu lakumul jannata. Ma'aiki ya ce, ku lamunce mini wasu ababa guda shida daga kawunan, in kun lamunce mini, ni kuma zan lamunce muku aljanna cikin sauƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya fara cewa isduqu idza haddathtum. Na farko sai ya ce ku yi gaskiya a yayin da za ku yi zance. Duk abin da harshenka ko bakinka zai faɗi ya zamo gaskiya za ka faɗi. Kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a can gaba yake ce muna la yazalu rajul yasduqu hatta yuktaba inda Allahi siddiqan. Mutum bai gujewa yana gaskiya, yana faɗin gaskiya tsakanin mutane har Allah ya bari mala'iku a sama a rubuta shi wani mai gaskiya ne. Wala yazalu rajul yakzibu hatta yuktaba inda Allahi kazzaba. Mutum zai gujewa yana karya, yana karya har da rantsuwa wani sa'ilin har a rubuta shi a wurin Allah kazzaban, wani makaryaci ne. Wani malami ke kare magana yake cewa baki abin da aka saba mata da shi, da shi za ta tashi kiyama. Bakin da ya saba karya gaban Allah ma ya zo yana neman yayi karya. Shi yasa Qur'ani ya ce mana al-yawma nahtimu ala afwahihim. A yau ne kiyaman nan ya kai, da yake bakin a duniya ya saba karya, shi Allah ya ce za mu yanke wannan baki. Wa tashhadu alaihim arjuluhum bima kanu yaksibun. Yace hannayensu, kafafunsu, gabobin da ke jikinsu zai musu shaida kan abin da suka aikata. A wannan lokaci ne mutum in ya ga gaban jikinsa ko fatan jikinsa na mai shaida, sai ya ce a'a, ai duniya kai baka magana. Sai Allah ya ba wannan gangan jikin nan ikon magana, sai ya ce an taka Allahu allazi an taka kullu shay. Allah da ya ba dukkan wani abu damar iya magana, mu ma a yau Allah ne shi ya ba mu dama. Bawan Allah, ka saba wa bakinka da faɗin gaskiya, saboda da shi za a tada kai a kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ci gaba yana cewa abu na biyu da za ku lamunce mini in ba ku aljanna shine auku idza wa'adtu.
Matsalan nan na wancan nan.
Auku idza wa'adtu.
Ya amma yana kan
Ku cika alkawari in kun ɗau alkawarin nan.
ba da ake yi cikin kunnen nan. Eh.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na uku daga cikin abin da za ku bani in ba ku aljanna shine wa addu idza tumintu. In an ba ku amana, an amince da ku, an ba ku ajiya, in an zo karɓar amanan nan, doko amanan nan ka bayi. Kada ka yi tawili ka ce a'a ga inda na ajiye kaza ban gani ba, an jima na baka. A'a, kada yi haka nan. Malama suka ce duk wanda aka ba shi amana in ba nashi ba ne, ya mai da shi kamar abin banza a wurin shi da bai da amfani. Amma kaga amana yana iya sa mutum kunya, har wuta yana sa mutum. Kamar hikayen bawan Allah da ake bamu, malami ne, tsantsan malami, wanda tun mutanen zamaninsa a karkashinsa ake shakan ilimi. An kawo amana aka ba shi ajiya. Wanda ya ba da amana ya yi tafiya, kafin ya dawo wannan malami ya koma ga Allah. Shi ko wanda amana, malamin bai gwada madiyansa ga amanan wani na ajiye wuri kaza yana wuri kaza ba. Al'adar wannan zamani, in ana son a san wani mutumin aljanna ne ko mutumin wuta, sai a je makabarta na wannan gari. Akwai ramuka guda biyu. Rami na farko na mutanen aljanna, rami na biyu na mutanen wuta.
An je wurin wayan ramuka guda biyu, an yi kiran mutum, in yana cikin ramin 'yan aljanna zai amsa, in yana cikin ramin 'yan wuta zai amsa. Allah ya kiyaye mu. Tsammanin ka wannan malami da kowa ke kyautata mai zato, in ya mutu za a je a neme shi ko a kira sunansa, wani rami za a je? Ramin mutanen aljanna. Suka tsaya a wannan rami suka yi kiran sunansa har sau uku, malam bai amsa ba. Me ya kawo haka? A ce malam kamar wani ba shi wannan wuri? To mu dan jarraba wanga wurin mu gani, ba mu da yakini, amma mu dan jarraba. Suna kaiwa wanga rami na mutanen wuta, suna kiran malam su ɗaya, sai malam ya amsa. Suka ce, malam, da ya kawo ka wannan wuri na miyagun mutane na wuta? Sai ce, gaskiya ne, akwai amana da aka bani, me shi ya dawo yana neman amanan shi, gashi nan na mutu ko ban gwada ma kowa inda amanan yake ba. Rashin ba da amanan shi ya kawo Allah ya kawo ni wanda da ke. To amma in kun je gida a duba wuri kaza, a wuri kaza akwai amana, a duki a bashi. Bayan sun koma gida suka doki amanan yadda ya nuna suka mika mai. Suka ce, bari mu zo mu tabbatar da yanzu ina malam yake. Suna komowa sai suka fara zuwa inda suka tarar da malam, ramin mutanen wuta. Suka yi kiran malam, malam bai amsa ba. Suka je ramin mutanen aljanna, suna kiran malam, sai malam ya amsa. Wannan amana ba ya ci ba, yana ajiye, me shi ne ya zo ya tarar da malam ba. To ina ga wanda za a ba shi amana ya zauna kai? A mutu a barka da kuɗin marayu, a mutu a bar maka daki, a ce iyaran sun girma ka ba su, ka kwanta ka sake sunan ɗakin ka mai da shi naka. So nawa ake yin wannan a cikin zamantakewar mu? In wannan amana ya iya ya kai wanda bawan Allah ramin mutan wuta, to ina ga wanda ya ci amanan ganganci? Allah ya kiyaye mu. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce, abin da za ku yi na uku illa mun ce muku aljanna shine wahfazu furujakum, ku kiyaye kafanku. Samari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zance da mu mu kiyaye kafanmu. Ƴan uwaye na mata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zance da mu mu kiyaye kafanmu. Malumma na cewa duk wanda ya sata mace wanda ba matansa ba, in kiyama ya kai za a buɗe kafar da ruwan da ka ƙirga mata na haramun, za ka sa wannan baki naka ka sosi abinka. Wannan ai ya kai iyakan more. Saboda wannan ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke ce muna wahfazu furujakum, ku kiyaye kafanku. Ba gwaninta ba ne a ce kai mata na son ka, ba gwaninta ba ne, hallaka ne. Shekan na cewa yana da wata kibiya, wannan kibiyan nan in ya ja ya sake, abin da yake buƙata ya samu bai kuskurcewa ya samu. Aka tambayi shetan menene shi, ce annisa, mata. Shi yasa in mace za ta wuce sai shetan ya hau kan masarmamanta, kirjinta, kaga yana wasu ababa, wasu ababa wanda in baka kiyaye kanka sosai ba ka duba wo balle wayan da ke irin pumping ba. In ta juya sai shaitan ya zo a bayanta yana maka wasanni. Ka ga wani in mace na zuwa wanda bigiri don ka kuce yana kallon ta, sai ya juya yana duban ta, a yana jiran ta kai nan, ya san ta kai wurin. Bawan Allah, ka kiyaye. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa fazu furujakum, ku kiyaye kafanku. Yana daga cikin kiyaye kafa An ce kada ka abuka cikin zina, sai aka samu wasu mutane yanzu shi ke wasa da mazakutansa har ya fidda mani, wannan ma haramun. Allah Tabaraka wa ta'ala yana zance da mu a cikin Alkur'ani, yana yabon musulmai waɗanda yake masallata. Wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Sai Allah ya ce faman ibtaga wara zalika fa ulaika humul adun. Allah da ya jero yana yabon masu sallah, musulmai, muminai, sai ya kai inda Allah ke yabon waɗanda ke kiyaye kafansu. Bai yadda ya doki farajinsa ko azzakarinsa ya sa inda yake haramun ne. Sai Allah ya ce wallazina li furujihim hafizun. Musulmai ƴan ƙwarai su ne waɗanda suke kiyaye kafansu, illa ala azwajihim, sai dai zuwa ga matattakin da suka aure, aw ma malakat aymanuhum, ko bayi da hannunsu ya mallaki. To waɗanda ba abin zarge ba ne akan wannan hali, amma sai Allah ya ce faman ibtaga wara a zalika, bancin waɗanda guda biyu, duk wanda ya bi wani hanya daban, fa ulaika humul adun, su ne waɗanda suka ƙetare iyaka akan wannan shari'a. Shi yasa a nan malum sun ce ka yi wasa da mazakutanka ka fidda mani haramun ne, za a baka laifi kamar laifin wanda ya yi zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da zancensa yana cewa abu na biyar da za ku bani lamunce muku aljanna shine wa qaddu absarakum, kurunsa idanunku. Idanunka wannan ka rufe in ka ga abin da yake haramun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce in ka yi haka zan baka aljanna kyauta. A ƙarshe ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa kuffa aidiyakum ko wa kuffu aidiyakum, ku kame hannayenku. Kada ka yarda ka doki hannunka ka aibata wani, kada ka doki hannunka ka cuci wani, saboda in ka yi haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai karɓi haƙƙin mai shin nan a wurinka ya bashi. Wayanda duka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, mahallin shahidin mu shine wa aufu iza wa'adtu, ku cika alkawari in kun doki alkawarin nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wata hadisi har wa yau akan cika alkawari, yana cewa la imana liman la amanata lahu wala dina liman la ahada lahu. Yace babu imani cikakka ga wanda bai da amana. In an baka amana a biya a zo a warware amanan nan ba shi, to wai imani ka bai cika ba. Wala dina liman la ahada lahu, wanda bai da alkawari bai cika alkawari, shi ma addininsa bai cika ba. Me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke nufi a nan? Mumini cikakke shine wanda in an bashi amana zai kiyaye amanan nan. Wanda yake mai addini cikakke shine wanda in yayi alkawari yake cika alkawari. A wannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana zance da mu akan abu wanda zai ja mu zuwa ga alara mai girma a wurin Ubangiji, shine cika alkawari ga 'yan uwayenka, haka na cika alkawari da waɗanda yake ma suna kasa da kai. Allah Tabaraka wa ta'ala yana zance da mu a cikin Alkur'ani har wa yau akan cika alkawari, yana cewa wa auku bi ahdillahi idza ahadtu Wala tanqudu al-aymana ba'da tawkidiha. Allah ya ce wa arfu bi ahdillahi, ku cika alkawalin nan na Allah. Idza ahadtu, idan kun doki wannan alkawari. Wala tanqudul aymana, kada ku warware rantsuwa da kuka yi face kun cika abin da ya sa kuka yi rantsuwan nan. Akan wannan aya, malum na ba da hikaya da wani bawan Allah, wanda wannan bawan Allah dalilin cika alkawari ko dalilin rashin cika alkawari ya sa wanda bawan Allah ya tuba. Ibn al-Mubarak ya tabbata an samu yaki tsakaninsa da wani bamajuse mai bautar rana. Yaki yayi yaki, da lokacin sallah ya kai, Ibn al-Mubarak sai ya ce ma wannan bamajuse, ina roƙonka mu yi alkawari, ba ka yaƙi da ni, ban yaƙi da kai, kowa ya ajiye makamin shi, zan yi sallah, in na kare sallah na in zo mu ci gaba da yaƙi. Wannan ba Yahude ba musulmi ba ne ga cika alkawari, sai ya amince ya ajiye kayan yaƙinsa. Ibn al-Mubarak ya yi sallah ya kare, sai ya ɗauki makami so kuma koma yaƙi. Rana zai faɗi, wannan ba majuse rana yake bauta, in rana zai fito ya kamata ya yi nashi bautar, in rana zai faɗi ya kamata ya yi nashi bautar. Shi kenan sai wannan ba majuse sai ya ce wa Ibn Mubarak, ni ma ina roƙon ka mini alƙawari, mu ajiye kayan yaƙin mu, zan yi bauta na, in na kare mu ci gaba da yaƙi. Ibn Mubarak ya amince, kowa ya ajiye makami. Wannan ba majuse ya duka yana bautar rana. Ibn Mubarak da ya ga haka sai ran shi ya bata, ya zai tsaya yana kallo ana yi ma Allah shirka? Sai ya doki makami zai farar ma wannan ba majuse, sai yana jin ana cewa wa auku bi ahadillahi idza ahadtu. Ku cika alkawarin Allah idan kun ɗauki alkawarin nan. Abin tambaya a nan, alkawarin tsakanin wane ne? Ibn Mubarak da Bamajuse. Amma mai Allah ya ce wa auku bi ahadillahi, ku cika alkawarin Allah. Me Allah ke nufi a nan? In kai alkawari ya fita tsakanin kai da shi, ya koma tsakanin kai da Allah. Wannan Bamajuse ya ci gaba da abin da yake yi. Ibn Mubarak ya komo ya saya. Babban dutsen da ya kare ibadarsa sai ya ce ma Ibn Mubarak, da wasu da nake ibada na, na ga alamar ka zo ko makami kana niyyar ka hallaka ni. Sai ya ce yi gaskiya ne, bayan na zo ko makami zan hallaka ka, sai na ji ana ce mini ku cika alkawarin Allah idan kun ɗau alkawari. Sai na tuna ni da kai mun yi alkawari ba zan yaƙe ka ba, sai na koma baya. Sai wannan babban sai ya ce, ni'mar rabbu rabbuka, ma dalla da Ubangiji kai Ubangijinka, yu'atabu waliyahu min aduwi. Ubangijinka nan saboda girmansa yana zargin waliyinsa saboda makiyinsa. Eh, bautar rana nake yi, ina shirka, amma ba hallaka ni da yake mun yi alkawari, Allah ya ce a bari ka a taba ni. Sai ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan alkawari da Allah ya kiyaye ya sa Ibn Mubarak ya wannan babban dutse ya tuba. Zance da zan ajiye abin magana na da shi a kalmar al'ahad, alkawari, Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wa awfu bi ahadi ufi bi ahadikum. Awfu bi ahadi ufi bi ahadikum. Ka Ni Allah na cika alkawalinku. Akan wannan aya tana da maganganu mai yawan gaske, amma saboda lokaci na ya riga ya ƙwace, hikayar da za mu kare zancen mu a kai shi ne sarki da ake ce ma Hajjaj. Wani bawan Allah ya yi laifi da ya kamata a kashe shi a mai haddi. Hajjaj ya sa a nemi wanga bawan Allah. Bayan an yi samu akan wannan za a yi mai haddi, sai ya ce yana roƙo da a ba shi dama, akwai amanar mutane da ke hannunsa, ya je ya ba kowa amanarsa, sa'annan ya zo a yi mai haddi. Sai Hajjaji ya ce ina, ai ban yadda ba, sai ka nemo wani ya saya matsayinka, saboda in baka komo ba me shi a mai haddi. A san wannan abu ne wanda yake mai girman gaske. Wannan bawan Allah ya fito yana yawatawa ko ya ga wanda zai saya matsayinsa. Sai gamu da wani bawan Allah kyakkyawa, sai yana cewa a cikin zuciyarsa, bari in bujiro ma wannan bawan Allah da buƙata na, wani Allah ya taimake ni. Sai ya ce masa, ya guri wani, ya sunanka? Sai ya ce sunana Abdulkarim. Shi wannan bawan Allah sai ce, kai, yau zan ga karamcin Allah cikin sunan bawan Allah mai suna Abdulkarim. Sai ya koro abin da ke tsakanin shi da Hajjaj, amma ya ce in samu wanda zai saya matsayina, in je in ba da amanan nan, in na komo sannan a tsayar da haddi a kaina. Sai ya ce to ba laifi, zan bi ma'anan sunana in saya madadinka, ban bin son rayuwar duniya wanda yake rayuwa ne walakantatta kankanwa, ban dadewa na mutu. Zan bi ma'anan sunana in saya matsayinka, ka je ka ba da amanan ka zo. Suka je wurin Hajjaj, sai ce to ga wannan na kawo, zai saya madadina kafin je in ba da amana. Ya je kwana na ɗaya, na biyu, na uku, wanda shari'a na musulunci ya nuna in mutum za a mai haddi sai ya dace akwai amana a kansa, a mai hanzari kwana uku, ya je ya ba da amanan nan, sa'annan ya komo a mai haddin da za a yi. Har rana zai faɗi, wannan bawan Allah bai dawo ba. Sai Hajjaj ya ce to a yi wa wanda ya saya matsayin shi hukuncin haddi. Maluma suka ce sai ya roki a bashi dama yi nafila raka'a biyu. Yana idan da nafila sai yana cewa, ya Ubangiji, wannan abin da na saya ma wannan bawa na yi ne don kai. Allah, kai ko ka ce ba ka saba alkawari, Allah ka cika alkawarinka. Yana idarwa sai wannan bawan Allah ya sallama. Sai Hajjaj ya tambaye shi, a'a, ka dawo za ka kashe ka ne, wani ya saya masa ka je ka dawo, me yasa ka komo? Sai ce a'a, ba na komo saboda kashin nan ba ne, na komo saboda ayar da Allah ke cewa wa auku bi ahdi ufu bi ahdikum, ku cika alkawari na, ni Allah na cika alkawari. Na zo ne in cika alkawarin da na yi da wanda bawan Allah, na san dalilin haka ni ma Allah ya ne yadda nake so. Hajjaji sai ya ce tun da ka faɗi haka ka tafi, na yafe maka, haddi ya faɗi kanka. Wannan matsayi kenan na cika alkawari. Mu tambayi kanmu zamantakewarmu, haka muke cika alkawari? In haka ne to mu kara, in ba haka ba ne to mu gyara halinmu. Wa ila waqtin lika yaf'alu Allahu ma yasha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.